Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yan uwana waɗanda ke kallon mu a wannan ainihin wato YouTube Izala Online. Alhamdulillah, ya kama mana lokaci, musamman ƙasashe kamar Najeriya da Nijar da Chad da Cameroon da kuma uwa uba ƙasar Saudiya, har ma Amerika, sauran ƙasashe. Ga saƙo nan zuwa duniya na matan aljanna da kuma mazajen aljanna kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga shirin nan mun fara daga Sayyida Khadija. Insha Allahu za ku rinka gani ɗaya bayan ɗaya har dai zuwa sauran matan annabawa, kamar Sayyida Hawwa'u, kamar kuma Sayyida Saratu, kamar Sayyida Hajara, kamar Sayyida Malikati Saba, wato da su Zulaiha. Insha Allahu ga wayoyinmu nan, in kuna da tambayoyi da sai a turo, wanda muka sani mu amsa, wanda ba mu sani ba sai mu tafi zuwa ga man huwa adra minna, maluman mu suna nan, sai mu ma mu kai kokon mu na wannan tambaya. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana idan abin da ba ku sani ba. Muna roƙon Allah ya muku albarka. وصحابته الغر الميامين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا، أموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallon wannan gidan TV namu mai albarka, Al-Irshad, shirya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun haɗu a ahli baitin Rasul, matan gidan Annabi, 'yan aljanna ne. Sayyida Khadija ita ce ta farko, bari mu fara da ita. Tana zaune sai ga Jibril. Jibril ya ce, "Ah, wannan ai Sayyida Khadija ce." Ya ce eh. Ya ce, "To ai Allah ya turo ni ga Sayyida Khadija da abubuwa guda biyu. Farko, salamun lahi ala Khadija, amincin Allah ya tabbata ga Khadija binti Khuwailid. Na biyu kuma, ubashiruha bi baitin fil janna, na sanar da ita ita yar aljanna ce." Allahu akbar. Me ta yi ne ta samu wannan gidan rahama, ya ku mata? Sayyida Khadija, Jibrilu takanas ya taso da aiken Ubangiji zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu wannan, ta samu wannan irin ɗaukaka. Me ta yi ne? Annabi ya bayyana abin da ta yi, ya ce ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mun. Ita ce farkon mata da suka yi nuduki da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce kun ji darajar Sayyida Khadija na ɗaya. Na biyu kuma, saddakani, ta gaskata ni, duk abin da na faɗa sai ta ce sadakta ya Rasulallah, manzon Allah ka yi gaskiya lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Ya ce kuma ta bani dukiyanta. Allah ya kaddara mace ce mai arziki, mai dukiya, da haka ta ɗauki dukiyanta gaba ɗaya ta ce, ya Rasulallahi, ka sarrafa yadda ka ga dama, ka ba wanda kake so, ka kuma yi hidima na ɗaukaka addini. Ta ɗauka ta 'yanta bayi, ta ɗauka ta ciyar da talakawa waɗanda ake azabarwa. Farkon musulunci ba su da, a kori mutum a gida, a ƙwace jarinsa, a kore shi, sai ta ba su wajen zama, ta ciyar da su, ta tufatar da su. Ƙarshe ta wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce duk dukiyata naka ne.
Shine ya ce ta bani dukiyanta lokacin da mutane suka hana ni. Haka kuma 'ya'yana gaba ɗaya guda bakwai ɗin nan, shida duk na samu ne daga yaddan Allah, sannan ta ita Ummuna Khadija. To ya ku mata, kun ji yaya tsakaninki da mijinki? Akwai wannan taimakekeniyan kuwa? Shin kin taɓa yin cefane ya baki kuɗin kika ce a'a, na taimake ka, kullum kana yi, kullum kuna wahala, rana, zafi, ruwa, taɓo, duk a kanku, ni ma na yi, Allah sa ku iya. Yaya kuma ku duba ku ga kina gaskata shi, ba kya musu da shi, abin da ya faɗa ba kya a idonsa, a bayan idonsa, ba kya warwarewa, kina masa gaskiya, kina tsare masa amana, gidansa, dukiyansa, 'ya'yansa da kuma abinci da ya kawo. Yaya? Kin ji dai yadda Sayyida Khadija ta samu saƙo daga Allah saboda waɗannan ɗabi'u. An tambayi Annabi lokacin da suke a zaune da Sayyida Aisha, sai ya rinka ambaton Sayyida Khadija da alkhairi. Har ma wata rana ƙawar Sayyida Khadija ta zo, sai Annabi ya cire rigarsa a bayansa sai ya shimfiɗa, sai matan nan sai ta zauna, sai ta ƙoƙarin kawo mata abinci, abin sha. A'a, Sayyida Aisha ce, wace ce wannan? Ya ce ai wannan kawar Sayyida Khadija ne, tun Sayyida Khadija tana da rai tana ziyarar mu. Kun ji yadda yake son ma masoyan Khadija, ƙawarta ne, shi yasa ya girmama ta saboda so da yake wa Khadija, saboda ƙaunan Allah da ta yi da ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ke ma ki zama kamar yadda Sayyida Khadija ta zama, ki taimaki mijinki, ki tarbiyyan 'ya'ya, ki kuma ba shi abin da yake neman taimako, ki tattauna da shi, ki yi shawara da shi. Ki ji 'ya'ya har guda shida kenan, babu matsala wajen saduwa. A in dai akwai matsala wajen saduwa, to yaushe za a samu wannan 'ya'yaye? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'yana gaba ɗaya lokacin da mutane suka hana ni 'ya'yayensu, sai gashi Allah ya bani 'ya'ya ta jikin Khadija. In aka ce akwai 'ya'ya, to akwai saduwa. Daman shine rukunin aure. In kuna so a samu soyayya, a samu kuma jin kai, a samu tausayi, to duk lokacin da mijinki yake zai sadu da ke, to ki yadda cikin sauƙi, a ruwan sanyi. To wannan komai kike so shi kuma zai yi miki. Daman miji da mata cuɗe ni ne in cuɗe ka. Inda za ki yi masa hidima, za ki yi masa ɗa'a, za ki yi masa sauƙi, za ki yi masa biyayya, to shi kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare, duk abin da kike so, sai dai wanda ba shi da shi, shi ma zai kwatanta kamar yadda kika kwatanta. Wa ma jaza'ul ihsan illa al ihsan. Don haka kun ji Sayyida Khadija, ba lokaci da in muka ɗauko labarin Sayyida Khadija za ku sha mamaki. Amma wannan ma kawai shahada da Annabi ya bata na mutunta shi, na girmama shi, na lamunce masa rayuwanta da dukiyanta da duk abin da ta mallaka, kuma ita ce ta zama matarsa ta farko wajen imani, ita ce matarsa ta farko wajen gaskata shi. Kai lokacin ma da wahayi ya fara samunsa, ya dawo wajenta, ki lulluɓe ni, ta ce wallahi Allah ba zai walakanta ka ba, kana girmama bako, kana ciyar da talaka, kana taimakon marayu, kana saukar da baki, ga ka ko mutumin kirki mai gaskiya mai amana, wallahi Allah ba zai walakanta ka ba. Har ma tana da wani dan uwanta, ta ɗauke shi ta kai shi, to yana daga cikin masu bin littafin Annabi Musa alaihi salam. Ta ce ga abin da ya gani. Ya ce ai wannan wanda ya gani da ya siffanta yadda Jibrilu ya zo da tambayoyin da ya masa da yadda ya ga kamanninsa, ya ce ai wannan shine ya sauka wa Annabi Musa. Kai, da ina yaro lokacin da za a kawo maka wannan saƙo, to wallahi da na zama na ɗaya daga cikin masu taimakonka. Kai, idan dai ina da rai har dai wahayi ya ci gaba da sauka, to zan taimake ka lokacin da mutane za su fitar da kai daga cikin Makka. Ya ce yanzu ni ɗin nan za a fitar da ni a cikin Makka? Ya ce ba daka annabawa ake yaƙi da su, duk wanda ya zo da la ilaha illallah, kaɗai ta Allah shi kaɗai, to za a yi rigima da shi, don za a bar al'ada, za a bar biɗa, za a bar abubuwa da Allah baya so.
To su ko mutane sun fi son su wataya su wala. Daman annaba gaba ɗaya sun zo ne su fitar da mutane min ibadatul ibad ila ibadati rabbil ibad, daga barin bautan komi zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. To kun ji taimakon da Khadija ta ƙarfafa Annabi, ta ba shi shawara: wallahi Allah ba zai walakanta ka ba, mu je ma ka ji akwai wani mabiyin Attaura ta Annabi Musa, ce ya san Attaura, yana rubuta ta da Larabci, ya rubuta ta da Ibrananci, luga da aka saukar da ita Attaura, kuma ya shaida kai manzon Allah ne, kai manzo ne na ƙarshe, kuma lokacin da wahayi ya zo maka ni ne farkon wanda zan taimake ka. Ina ma da ina nan. Har ya samu labarin lallai manzon Allah za a fitar da shi daga Makka, shi ya fara gaya wa Annabi. To kun ga ai wannan iyakan taimako kenan tsakaninsa da Sayyida Khadija. Mu dawo kuma Sayyida Aisha. Ita kuma Sayyida Aisha, Annabi ya ce matata ce a duniya, kuma Aisha matata ce a aljanna. Kun ga abin da ya sa na ce kenan nisa'i ahlil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Aisha matata ce a duniya, Aisha matata ce a aljanna. Shi yasa Aisha ta ce na gode Allah, Annabi ya rasu a ranar kwanana, kuma ya rasu a ɗakina, kuma ya rasu ina rungume da shi tsakanin ƙirjina da wuyana, kuma kafin ya rasu sai da yawuna ya mene ya haɗu da yawunsa na tsotsa. To ya ku mata, ga manzon Allah zai rasu, ransa zai fita, amma Aisha saboda soyayya, saboda rahama, saboda tausayi tana tsotson yawunsa. Ke yana da lafiya ma an yi haka sai ki yi haka, yayi ki auna ki ga. Don haka wannan shine zama na soyayya, wannan shine zama na rahama, wannan zama na Allah. Ina jawo hankalinku ya ku mata, mu zama kamar yadda Khadija ta ce ina murna Annabi a ɗaki, a kamar yadda Aisha ta ce Annabi a ranar kwana na ya rasu, Annabi a ɗaki na ya rasu, Annabi a ƙirjina, tsakanin ƙirjina da wuyana. Kenan ita take jinyansa, ita take riƙe da shi, har ma numfashinsa tana ga alaman zai fita, ta yi ban kwana da yawunsa a cikin bakinta. Allahu akbar. Allah sa matan mu ku yi mana irin wannan soyayya ta Allah, iyakan soyayya kenan. Allah ya ƙara Sayyida Khadija, a Sayyida Khadija da Sayyida Aisha. Kun ji biyu. Darasin mu na gaba za mu kawo Ummu Hafsa.